Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu yau zan gabatar da wata lacca mai suna ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. A inda Allah ya tona asiri ya kuma bayyana wasu ƙarerraki da kafofin yaɗa labarai na yamma, ko kuma in ce Amurka da Isra'ila da ƙawayenta da kuma gurɓatattun musulmi suka yi domin yaɗa wasu bidiyoyi marasa inganci da zummar ɓata suna da kuma taimakawa wasu mutane domin nuna cewa gwamnatin Bashar al-Assad tana wulaƙanta mutane, tana tozarta mutane. Wallahi abin takaici, musulmi sun samu kansu a cikin wannan al'amari bayan rufi ne, ko kuma in ce da yawa propaganda ce ake yaɗawa. Yanzu dai cikin yardar Allah, Allah ya tona wannan asiri, kuma kusan rahoton da zan bayyana kenan. Da yawa daga cikin bidiyoyin da ake nunawa, wasunsu da yawa fim ne aka shirya, wasu kuma an yi amfani da manhajar wato artificial intelligence, manhaja ta ƙirƙirar fahimta ko kuma fasahar ɗan adam, aka ƙirƙire su domin ɓata wannan gwamnati da kuma ɓata wannan mutum wato Bashar al-Assad. Insha Allahu zan kawo cikakkun bayanan, kuma zan ɗora bidiyoyi, zan ɗora jaridu, zan ɗora links, kuma jama'a za su bibiya don su samu waraka kan abubuwan da suke yi, musamman abubuwan da ake yaɗa musu, ake nuna musu, da dukkanin wannan bidiyoyi da suke hannun mutane da ake yaɗa musu. Za su ga tushen bidiyon, za su ga su wa suka yi bidiyon, za kuma su kalli ya aka yi aka shirya bidiyon, kuma daga manyan majiyoyi, kuma daga manya-manyan jaridu na duniya, daga manya-manyan masana na duniya, wanda ba za su kasance a cikin ƙarya irin waɗannan al'amura ba. Zan fara da wani takaitaccen bidiyo wanda yake minti 2 da sakan 6, jama'a za su gan shi. Wannan bidiyo babbar gidan jarida na Press TV ce ta wallafa shi, bayan kuma manyan jaridu da zan kawo sun bayyana wasu abubuwa da ya shafi wannan bidiyo. Wannan jarida, ko in ce wannan gajeren bidiyo, an nuna shi ta yadda ya bayyana, ya tona asirin wata hamshakiyar 'yar jarida wacce ake kira da Clarissa Ward, ta haɗa wani rahoto, mummunan rahoto wanda ta nuna wa duniya irin mummunan cin zarafi da ake yi wa al'umma da kuma mutanen Siriya a wannan lokaci ko kuma a wannan rana da suka samu nasarar wato tafiyar da gwamnatin Bashar al-Assad. Kuma an buga wannan jarida a manya-manyan jaridu, musamman har da babbar jaridar CNN. Wannan bidiyo ya fara da cewa wato bayan faɗuwar, jim kaɗan bayan faɗuwar gwamnatin Bashar al-Assad, an samu kai da wasu ƙirƙirarrun bidiyoyi suka bayyana, a inda suke bayyana al'amura da yawa waɗanda da yawansu ba gaskiya ba ne a halin yanzu.
I can't tell though. It might just be a blanket, but it's the only cell that's long.
We go in to get a closer look.
اشرب مي.
مي. مي مي. Okay, it's water. It's water.
A cikin wannan bidiyo an ga wato jami'ar, ko in ce 'yar jarida ta wannan gidan jarida mafi girma a duniya wato CNN, mai suna Clarissa Ward, tare da tim ɗinta sun shiga ko sun doshi wannan prison, ko a ce gidan yari da ake ta ɗora manya-manyan maganganu a kansa. Ko da yake masu binciken wanda ake kira da fake, wato wanda ake kira fact checker, ma'ana masu bin diddigi na ƙasar Siriya, sun bayyana cewa ta samu kanta ko kuma ta shirya wani wato bidiyo ne a wani ɓoyayyen guri a cikin gidan wannan prison ɗin. Wannan bidiyo ya nuna ta ta shiga cikin wannan gida Kuma an nuna ta tare da wani mutum wanda shi aka bayyana a matsayin wanda aka rufe ɗin nan, ko wanda aka ce ya ɗauki lokaci a rufe ana musguna masa, ya ɗauki kwana 4 bai ci abinci ba. Yana can ƙarƙashin ƙasa tsawon wata 3, kwana 90 kenan bai ma ga rana ba. An ganta ta kamo shi tare da wani ɗaya daga cikin mutanenta tana ba shi ruwa yana sha. Waɗannan masana suka ce wannan sim ɗin da muke kallo, kuma masu sauraro na za a sa muku kalla, suke cewa wannan abu ne shiryayye, kamar staging ɗinsa aka yi. An ce stage shine kamar yadda ake shirya drama, a tsara maka a ce to za a kafta, sai ka fara bayanai ko sai ka fara nuna fim ɗin ko sai ka fara nuna dramar da kake son nunawa. Suka ce yadda aka kalli zubin abun, kai da gani ka san shiri ne, fim ne aka shirya. Wannan mutum ya bayyana kansa da suna Salama Muhammad Salama. Wannan tarin masana suka ce sun lura sosai babu wata alamar wahala ko kaɗan da kuma yanayi da ya nuna mutum yana ma jin ƙishirwa ko yunwa a tare da shi. Ɗabi'un da yake nunawa da yanayin al'amarin da yake nunawa ba sa nuna alamar firgici ko wahala a tare da shi. Iya nuna ƙirƙirarriyar alama ne, kamar mutum ya riƙa yin abu da gangan yadda har ba zai iya ɗaukar hankalin mutane ba sai sun gane cewa wannan abun da gangan yake yin sa. An gan shi a wani bidiyo wa'innan jami'ai na wannan 'yar jarida suna sanar da shi cewa Siriya fa ta 'yantu yanzu, ka yi murna, ga ruwa mun zo muna baka. An ƙara nuna shi a wani guri yana kallon sama da zuwan cewa a watansa 3 bai ga rana ba. Wannan masana suka ce idan ɗan adam ya wata 3 bai ga rana ba ko bai hasken rana ba, to baya iya kallonta lokaci guda. To wannan kuwa an ga ya ƙwalla wa rana ido yana kallon sararin samaniya da hannayensa a rarriƙe, kuma ya manta lokacin da wato zai karɓi ruwa sai ya miƙe hannayensa ya karɓi ruwa da 'yan yatsunsa, amma lokacin da ya miƙe sai kuma ya ƙaƙƙandare a zuwan ba zai iya miƙewa ba. Suka ce duka wannan drama ce. An ƙara ganinta a wani guri tana bayyana cewa wannan mutum an kakkamo shi yana cewa kwanansa 4 bai ci abinci ba bai kuma sha ruwa ba.
Leaving him with no food or water. That was at least 4 days ago.
Wannan bidiyo ya ci gaba da nuna wani mutum shi ma wai matsayinsa na prisoner, shi ma wanda ya ɗauki lokaci a cikin prison ɗin. Wannan mutum shi ma an fito da shi ne a wani ɓoyayyen guri ƙarƙashin ƙasa a wannan prison, wanda tim ɗin Darakta Clarissa Ward ita da tim ɗinta da daraktocinta suka kamo hannayensa. An fito da shi an ba shi taimakon gaggawa, kamar ka ce an kai shi asibiti, za a mayar da shi zuwa ga iyalinsa. Ba ma zai iya takawa ba, tafiya yake yi wato sai da mutum a gabansa da mutum a bayansa da wani a gefensa. Bidiyon ya nuna ƙafarsa guda ɗaya a naɗe, wacce ake so a ce ita ce marar lafiya. Ko karyewa ta yi, ko dai ta samu wani kalar ciwo, ga ta nan a nannaɗe za a ganta da farin bandeji. To amma wannan ɗan fim ya fa manta cewa ƙafar wacce take mara lafiyar ita ake ɗagewa, mai lafiyar ake takawa, ya manta da wannan bita. Nan take ya fito yana tattaki wato ita wannan ƙafa mai naɗe-naɗe, ya kuma ɗage mai lafiyar da kambas a cikinta. Sai da ɗaya daraktan nashi ya mai gyara ya ce kai ajiye waccan, waccan za ka ɗage, wannan mai naɗe-naɗen ita ce za ka ɗage, ita ce mara lafiya, wannan mai kambas ɗin ita ce za ka taka, gyara mana. Sannan yallaɓai ɗan wasa ya ci gaba da aiki ya gyara, ya ɗage mara lafiyar, sorry, ya take mara ya ɗage mara lafiyar, sannan kuma ya take wato wacce take mai kyan, wacce dama da ita ya kamata ya taka. Iko sai Allah, 'yan jarida dai sun koma 'yan drama. Wannan rahoto ya ci gaba da cewa wannan ba shine lokaci na farko da wannan 'yar jarida Clarissa Ward take staging ko in ce take ɗora harkokinta a matsayin fina-finai ba, ko take mayar da harkokin jarida drama, wanda ake kiran shi da suna stage journalism. Wannan hamshakiyar 'yar jarida ta CNN tare da mutanenta dai, wannan tim ɗin nata, ta taɓa irin wannan bidiyo a Syria, ta ƙara irinsa a Sudan, ta taɓa irin wannan bidiyo a Gaza, ta taɓa irin wannan bidiyon a Afghanistan. Wannan salo nata na wato stage journalism.
Ana ƙirƙirar labarin da babu shi a staging ɗinsa, ma'ana a shooting ɗinsa kamar fim, a ƙirƙirar da shi a yi shi kamar fim ta yadda babu yadda za a yi mutane su kasa ganewa, su gane cewa wannan abin bai faru ba, kamar dai wasan kwaikwayo da muke kallo. A wannan bidiyo an nuno wannan baiwar Allah mai suna Clara Ward, Clarissa Ward, ta yi shirin nata da ta saba yi yayin da ta yi shi a cikin Gaza domin kallo ko haɗa rahoto akan motsin resistance ɗin da suke a cikin, ko in ce 'yan Hamas kenan. Tana cikin wannan rahoto sai aka ga ta zauna ta kife. 'Yan jarida sun ɗauke ta a wurin wani yanayi kai zaka ce rocket ne ta hango. Kuma a yanda ake ta buga ƙararraki kamar na rediyo a zuwan rocket ne ke tasowa daga Isra'ila zuwa ƙasar Gaza. A yayin da take cewa duwar watsu fa sun rufe ta, ba za ma ta iya tashi ba. To bayan wucewar wannan sai ga ta kuma tsam ta miƙe jikinta, ba za ka ce ba ko abin da ya same ta, ko ƙwarzane ba ta yi ba. Wannan gangami na masana wanda ake kiransa suna fact checker sun bayyana cewa sana'ar ta ce kuma ta saba wannan aiki.
Scene here. This is Hi, John. So forgive. Hi, John. So forgive. Okay. All right. So now I can show you the scene here. This is where those militants first came.
To, ‘yan uwa, na gama, bari kuma in shiga kawo jaridu da kuma rahotanni. A ranar 9 ga watan Disambar wannan shekara ta 2024, babbar hamshakiyar jaridar ƙasar Canada, wato The Globe and Mail, ƙarƙashin wato wani team na irin waɗannan mutane da ake kira da suna fact checker, ta gabatar da wani rahoto wanda yake nuna wasu al'amura masu ban mamaki. Bari ku ji kanun rahoton. Misleading claims about the Syrian Sednaya.